Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke kawo abubuwa daban-daban, musamman abin da ya shafi bajinta. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. To a wannan makon dai shirin dai ya karzaya makarantar Islamiyya ta Falala da ke layin Duk a garin Badiko, inda makarantar ta Falala ta zo da sabon salo da wasu dabaru na koyawa ɗalibanta girke-girke baya ga darsa na addinin Islama da ake koya musu. Sun ce sun bijiro da wannan tsarin ne domin ƙarfafawa mata, la'akari da cewa wata hanya ne da za su dogara da kawunansu bayan aure a lokacin da suke aure, sannan kuma wata hanya ce da za su samu kuɗaɗen shiga. Daga cikin abubuwan da aka koyar sun hada da dafa shinkafa da kuma kayan kwalam da makulashi. Malam Ahmad Hassan shine sakataren wannan makaranta, ya yi mana ƙarin haske dangane da makasudin shirya wannan gasa da aka shirya tsakanin ɗalibai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ahmad Hassan Falala. Ni ne na sakatare a cikin wannan makaranta mai albarka, Fadlu Nurul Islam Badiko Kaduna. Lillah, abin da ya jawo hankalinmu muka ce mu wannan girke-girke shine duba da yara suna tasowa, ɗalibanmu ba sa sanin menene mahimmancin girki, kuma ba a gwada waɗannan girke-girke a makarantun Islamiyya. Shine muka zauna muka yi tunani, muka ga ya dace da mu yi wannan, mu ba da gudunmawa na wannan girke-girken. Kuma alhamdulillahi gashi mun yi wannan girkin, kuma abin ya ba da sha'awa sosai. Abin da wasu yaran ma ba su sani ba, yau gashi alhamdulillahi sun sani. Wasu suna dai jin fried rice, sai dai su ji a boko. Wasu suna jin egg roll da donut da cake da spring roll, amma suna jin shi a makarantar boko ne. Yau gashi sun gan shi yadda ake haɗa shi a makarantar Islamiyya. To muna farin ciki da wannan abu da muka yi shi, kuma insha Allah nan gaba za mu sake yin wanda ya fi wannan da yardar Allah. To abin da zan yi kira a kan shi shine kada mu duba mu ce wai makarantar Islamiyya kawai za mu zo ne mu yi karatu mu yi kaza. Rashin irin waɗannan abubuwan da ba a gudanarwa a cikin makarantun Islamiyya shi yasa yara ba sa son makarantun Islamiyya. Amma in za a dinga gudanar da irin waɗannan abubuwa, duk wanda yake sauraron wannan abu yana jin hayaniya na yara na farin ciki da suke yi saboda wannan abun da suka gudanar. Kuma muna kira ga sauran makarantun Islamiyyu su koyi da wannan, su ma su dinga ƙoƙarin gudanar da waɗannan abubuwa da makarantun boko suke gudanarwa. Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu bari mu duba yadda wayannan ɗalibai suka gudanar da aikace-aikacensu. Sannan kuma sun yi mana ƙarin haske a cikin harshen Hausa da kuma Larabci kan irin abubuwan da suka haɗa wajen gudanar da wayannan ayyuka nasu.
اسمي حفصة بنت محمود بن جنيد من مدرسة فضل النور الإسلام من فرقة الثانية. ونأكل كل يوم كي نعيشا طعاما من نبات أو حبوب، ومن جنس الطعام لنا خروب، كذا أيضا شراب من زبيب. فقولوا خير قول في الطعام، له شرف على كل الأريب، يزاودنا الطعام بكل طاقة.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي فاطمة بنت سعيد سدوكي في المدرسة فضل نور الإسلام. أنا في فصل السادس. معلمنا، اسم مدرسنا اسمه أحمد حسن، وهو طويل القامة، أسمر اللون، مربع الوجه، جهر الصوت، جميل المنظر، يلبس ثوابا نظيفا، يلبس ثوبا نظيفا.
عظيم. الله أكبر.
وبنشاط ووقار، يحبه الطلاب لحسن معاملته وطيب.
اسمي فضيلة نورة بن حسيني. مدرسته، أنا أحب مدرستي لأننا فيها معلمان يحبونني ويعلمونني علوما نافعة وطلابها وإخوانه وأصحابه. أفرح به، يعيش منه وأعيش منه كأننا.
Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan halartar wannan wurin da muka yi na taron mu. Suna na Aisha Salis daga Madarasatul Fadlin Nurul Islam Badiko. Mun yi fried rice ne da salad da zoɓo. Da farko dai mun samu shinkafa, sai karas, green beans da peas, sai liver, sai kuma mai da sauransu dai da magi da sauran kayan seasoning ɗin abin nan ɗin amfanin girkin. To da farko dai mun yi parboiling ɗin shinkafar mu, sai muka wanke ta, muka ajiye shi a gefe. Muka yi parboiling ɗin karas ɗinmu da green beans ɗinmu da peas ɗinmu, muka ajiye shi shi ma a gefe. Sannan muka zo muka tafasa liver ɗinmu, muka ajiye da sauran abubuwan. Muka fara zuba mai a cikin tukunya, muka zuba kayan miya, muka soya. Da muka soya, sa'annan muka zo muka zuba sauran karas ɗin da green beans da peas ɗin duka, muka haɗa muka soya. Sa'annan muka zo muka zuba magi da sauran seasoning ɗin cikin abincin, muka jujjuya, muka harhaɗa komai. Sa'annan muka zo muka zuba shinkafan. Sa'annan muka zo muka zuba shinkafan, muka tattakuɗa ta, muka juya, muka harhaɗa. Sai to muka sassaka sauran kayan flavor ɗin, su bay leaf da sauran abubuwan da muka harhaɗa, sai muka rufe shinkafan, muka ajiye ta turaro. Sa'annan sai kuma can ɓangaren salad, mun yanka karas da cabbage da cucumber, sai kwai da sauran salad cream ɗin da aka haɗa na cikin salad ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rumaisa Sandika, Madrasatul Fadli Nurul Islam. A tayin da muka haɗa zoɓon, farko dai mun fara da wanke zoɓon ne, sannan muka sa shi a tukunya, muka ɗan dafa shi ya tafasa. Mun sa kayan ƙamshi a ciki, sannan muka zo muka ɗauko zoɓon muka tace shi. Da muka tace shi, muka ɗauko cucumber ɗin muka goge ta, aka sa ta. Sannan muka zo muka haɗa cucumber ɗin da zoɓo aka sa. Kafin nan dai an dafa abarba, aka shi ma aka tsane shi daban. Sannan muka zo muka haɗa su cucumber da zoɓo da abarban guri ɗaya, aka sa su flavor ɗin, sannan muka sa shuga a ciki, muka sa ƙanƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hafsat Mahmud Junaid. Mun haɗa milky donuts da cocktail. Mun yi amfani da fulawa, da sugar, da yeast, da salt, gishiri. Mun yi amfani kuma da whipping cream, da butter. To sai man gyaɗa, shi kenan dai abin da muka yi amfani da shi. Mun yi amfani da blue grenadine, red grenadine, Sprite, Fanta, sai ice, shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Maryam Y. Umar daga Madarasatul Fadili Nurul Islam. Egg roll ɗinmu mun yi amfani da fulawa, mun yi amfani da gishiri, mun yi amfani da madara, mun yi amfani da suga, mun yi amfani da baking powder da ruwa. Sai kuma spring rolls ɗinmu mun yi amfani da fulawa, mun yi amfani da gishiri, sai ruwa. Sai muka amfani da cabbage da carrots da gishiri da su magi da albasa da green pepper. Shikenan.
To bayan jin wayannan bayanai daga wayannan ɗalibai da kuma irin bajinta da suka nuna wajen haɗa kayayyakin abinci da suka haɗa da na ci da kuma kwalam da makulashi. Sai kuma alƙaliya wacce aka kawo ta domin sanya ido akan wannan aiki ya tafi daidai ko kuma akwai gyara.
Sai ta duba domin ɗanɗana kowane abinci, sannan kuma da irin makin ɗin da za ta bashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna na Huraira Shu'aibu. Ni ce mai kula da yadda suka gabatar da girke-girken su a wannan makaranta ta Madrasatul Fadlul Nurul Islam. To ga dai abinci nan, masha Allah, gaskiya ka ganin shi ma a ido abincin su yayi, amma da yanzu zan yi testing din abinci don ƙara tabbatarwa. Ba sai na ƙara ci ba. Gaskiya abincin yayi daɗi. Gaskiya abincin nasu gaskiya yayi daɗi. Yayi daɗi sosai gaskiya. Zoɓon nasu ya ci fruits, abin da ake so kenan dama. Gaskiya yayi daɗi. Za a iya ba su maki, za a iya ba su 95 cikin 100. Don gaskiya abincin naku ya yi daɗi, na jinjina muku. Duk abin da ake buƙata a fried rice gaskiya sun sa, kuma ta yi daɗi, alhamdulillahi. Ga mu a group na gaba, sun yi donut, sun yi Chapman. Kuma gaskiya shi ma dai gashi nan, masha Allah, sun yi ƙoƙari. Gaskiya su ma sun yi ƙoƙari, donut ɗin su yayi daɗi, Chapman ɗin nasu ma yayi daɗi, sun yi ƙoƙari gaskiya.
Ba su cika gishiri ko wani abu?
Shuga bai yi yawa ba a donut ɗin nasu, a Chapman ɗin nasu ma gaskiya komai ya fita daidai, alhamdulillahi. Makin da za a ba su, to su ma za su samu 80 cikin 100. Sun yi ƙoƙari, alhamdulillahi. Yanzu za mu tafi group na ƙarshe, kasancewar abin group uku ne, za mu tafi group na ƙarshe. To ga ma group na ƙarshe, su kuma sun yi spring roll, sun yi fish roll, egg roll, sorry, sun yi egg roll. To su ma dai gaskiya ga abin da nasu, masha Allahu, tun daga ido ma abin nasu yayi kyau, alhamdulillah. Bai gaskiya yayi daɗi. Gashi yayi suya mai kyau kuma bai sha mai ba, ko a hannu ma da na taɓa gaskiya babu mai, abin nasu yayi daɗi. Su ma an jinjina musu, suna da maki 85 cikin 100. Sun yi ƙoƙari.
Kazalika kuma za mu ji waɗanda suka zo na ɗaya a cikin wannan tsari bayan ɗanɗana kowane abinci da kuma maki da ta bashi. A ƙarshe dai ta fitar da zakara.
Eh to, alhamdulillah, gaskiya wanda suka zo na ɗaya su ne masu fried rice. Don gaskiya sun yi ƙoƙari, abincin su yayi daɗi sosai, abincin su yayi daɗi gaskiya, alhamdulillah. Sannan wanda suka zo rukuni na biyu kuma su ne masu spring roll da egg roll. Su ma sun yi ƙoƙari kuma abin su, snacks ɗin su yayi daɗi. Sannan su ma dai rukunin na uku, masu donuts da Chapman, su ne suka zo na uku. Su ma dai sun yi ƙoƙari dukansu. Kuma ina ba su shawara su ƙara dagewa gaba su fi haka, saboda girki shine adon ya mace. Gaskiya sun yi ƙoƙari, alhamdulillah.
Malam Kamal Isa na ɗaya daga cikin malaman wayannan ɗalibai, ya bayyana jin daɗinsa ne dangane da wannan namijin ƙoƙari da suka kawo domin ƙarfafawa ɗalibansu.
Rahmatullah, sunana Kamal Isa Umar, ɗaya daga cikin malami da yake karantar da ilmi a wannan makaranta mai albarka mai suna Fadl Nurul Islam. Ya alhamdulillahi, wannan ɗaya ne daga cikin nasara ko kuma abin da ake ce mishi ci gaba da muka samu a wannan makaranta mai albarka, domin duba da da yawa daga cikin makarantu ba su irin waɗannan abubuwan. Mu kuma sai muka ga Makarantun boko su suke kawo wani abu wanda asali Musulunci shi ya zo da shi. Mace kafin a mata aure, musamman yanzu yadda suke matakin aji shida, wasu daga nan ba lallai su shiga ajin gaba ba, za a musu aure. To in ba a yanzu an horar da su sun ƙara iya abin da ya kamata na girke-girke ba, to ina ganin aka yi auren su akwai matsala, malam, insha Allah. Ba ma wa farko ina ƙara ba ma iyaye shawara akan su ƙara ƙarfafa yaransu in an ce za a irin wannan a makaranta. Sannan su kuma yara kar su ce a'a ba za su yi ba. In an ba su aka ce ana in umartansu a makaranta, to su yi ƙoƙari su zo su aikata wannan abin domin su koya, don su ma wata rana su koyar. Daga ƙarshe kuma ina kira ga iyayen 'ya'ya da kuma al'umma musulmai baki ɗaya, wannan makaranta mai albarka tana da ɓangarori kala daban-daban. Muna da ɓangarorin karatun islamiyya tun daga ibtida'iyya har zuwa ƙarshe. Sannan muna da ɓangaren sakandare, mun fara mutawassil yanzu haka, wanda ƙofa a buɗe take. Idan akwai waɗanda suke da buƙatar shiga, insha Allah su zo farfajiyar makaranta, akwai wanda za su samu, insha Allah za a yi mai magana. Kai ba ma wannan ba, har ɓangaren boko insha Allah da ɓangaren hadda duka muna da shi a wannan makaranta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A ƙarshe, wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana jin daɗinsu ne dangane da wannan abu da aka shirya musu.
Hamshaki, mun yi donut, mun yi. Gaskiya muna jin murna sosai, muna farin ciki sosai, muna fatan malaman mu su ma Allah ya ƙara musu basira. Kuma muna fatan Allah ya ƙara mana basira, kuma mun ji daɗi sosai, mun gode.
Na yi Springles, na yi egg. Gaskiya muna farin ciki da wannan abubuwan da malaman mu suka tsara mana. Ba abin da mu ce musu sai dai mu ce musu mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gida lafiya.
Sunana Khadija Muhammad Nasir. Wala muna cikin farin ciki, muna farin ciki sosai da wannan rana, kuma muna fatan Allah ya ƙara nuna mana wata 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 ranar sosai. Kuma muna wa kowa fatan Allah mai da shi gidan shi lafiya.
Sunana Abdullahi Abdullahi.
Ya kuke ji?
Gaskiya muna jin farin ciki sosai saboda muna alfahari da makarantar nan sosai, saboda suna koya mana abubuwa sosai. Saboda yanzu kaga haka yanzu ba boko ba, ba komai ba, mun yi practical na abinci, mun yi spring rolls. To gaskiya muna farin ciki da abin da suke koya mana a makarantar nan, muna farin ciki sosai sosai. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah.
Ya kuke ji yau?
Gaskiya ina farin ciki matuƙa saboda ganin yadda malamanmu suka tsaya akan abin nan ya zo gashi yanzu an yi abu ya yiwu, saboda makarantar nan ita ce komai namu. Tun muna yara muke makarantar nan, yayyen mu sun yi, yayyen mu sun yi, wasu ma sun yi, alhamdulillah, kuma kannan mu suna yi. To malaman mu su ne kaɗai abin godiya, su za mu gode mu kuma mu gode wa Allah. Allah.
Guda daga cikin malaman wannan makaranta ma ga abin da take cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hafsa Muhammad. Alhamdulillah. Mun fara da su tun daga alifin ba'un har zuwa lokacin da Allah ya kawo su yanzu haka nan. To kuma mun gode ma Allah, ba laifi gaskiya, alhamdulillah, suna da haɗin kai yara, mun gode mu.
To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Aliyu Husaini. Da mutan ba da kuke cewa a huta lafiya. Zalika za ku iya kallon ma dandalinmu na sada zumunta da suka hada da Facebook da YouTube amma da TikTok a Tawada HTV. Muna godiya.